Labarin Hassana da Usaina, gatanan gatanan ku ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. A ƙauyen Kwatano mai cike da jama'a, an san Aminu da matarsa Amina, waɗanda suka fi yawan arziki a garin. Sun kasance masu yawan alfahari da launuka masu haske, wanda ke nuna ƙwazon ma'auratan da suka wuce. Aminu ya kasance cikin ƙungurmin talauci har yake tunanin gwagwarmayar rayuwarsa. Ya tuna da daɗewar gwagwarmayar kwanakin da ya yi lokacin da babu abinci, da sirrin bargonsa wanda da ƙyar yake kare sanyi, da riguna masu datti. Aminu ya yi alkawarin cewa ‘ya'yansa ba za su taɓa shan wahalar da ya sha a rayuwa ba. A lokacin da Aminu da Amina suka haifi tagwaye, Hassana da Usaina, sun sha alwashin kare ‘ya'yansu mata daga kowace iriyar wahala. Za su samu dukkanin abin da ba su taɓa samu ba, in ji Aminu. Amina tana jinsa kuma ta ƙudiri niyyar taimaka masa domin kula da ‘ya'yansa masu cike da farin ciki. Tun daga lokacin da aka haifi tagwayen, Aminu da Amina suka yi musu bajinta. An sha yi wa Hassana da Usaina kyaututtuka na ban mamaki da tufafi masu kyau, gami da abinci mai kyau. Ba a yadda su ɗaga yatsa ba, domin Aminu yana tsoron abin da zai tuno musu da irin gwagwarmayar da ya sha a rayuwarsa ba. Lokacin da 'yan matan suka cika 'yan mata, in suna jin yunwa Aminu zai ce, "Ku ci, ba za ku taɓa sanin yunwa kamar yadda na sani ba." Suka ci suka samu kuzari. Hassana da Usaina ba a taɓa barin su sun bar gida ba, kuma haka zalika ba su taɓa zuwa makaranta ba. Aminu yana tunanin cewa ilimi zai kawo damuwa ne. Maimakon haka, ya nemi hayar malamai waɗanda za su kawo 'ya'yansa ilimi cikin sauƙi, amma ba za a ƙyale su su koyi abin da ya ga dama ba. Ita ma Amina hanyarsa ita ce mafi kyau. Ta ciyar da 'ya'yanta abinci masu wadata a kullum. Suna bikin kowane irin family a matsayin alamar sa'arsu. "Kalle su," ta ce wa Aminu, suna cike da farin ciki da murna kamar yadda ake buƙata. Duk da haka, yayin da Hassana da Usaina suka cika shekaru na samartaka, sakamakon shawarar Aminu da Amina ya fara bayyana. Kullum tagwayen sun gaji, jikinsu ya yi nauyi da sannu. Numfashi suke yi ko da sun haura ɗan guntun bene ne. Dariyarsu ta yi kasala, suna ƙara janyewa. Farin ciki da a da yake haskawa a idanuwansu yanzu ya koma wani buri. Baƙin ciki wanda Aminu ko Amina ba su iya ganewa ba. Wata rana Aminu ya hangi Usaina a zaune a gefen taga. Kallonta yake yi kan wasu yara na wasa a gefen titi. "Kallonsu kike yi?" ya tambaya da alamar damuwa a fuskarsa. "Da a ce zan yi gudu kamar su, Baba," ta faɗa da rarrashi, muryarta cike da kewa. "Amma ina jin gajiya sosai." Ajiyar zuciya Aminu ya yi da ɓacin rai, ya so ya kare 'ya'yansa daga wahala, amma yanzu ya gane cewa ba su da farin ciki. Dariyar 'yan matan ba ta da iyaka, ta ta'allaka ne da katangar gidansu da kuma farantin abinci marasa iyaka da iyayensu suke bayarwa. A kasuwar ƙauyen ne aka fara raɗe-raɗin 'ya'yan Aminu. Wasu sun ce an zage su, wasu kuma suna jin tausayinsu. Waɗanda suka kasance abin alfahari a ƙauyen yanzu sun kasance abin damuwa. Amma Aminu ya makantar da kansa saboda tsoronsa. Ya ƙi ji, yana kare su, suna lafiya, in ji shi, ga dukkanin abin da suke buƙata. Amma a cikin zuciyar Aminu ya fara ganin gaskiya. Ya lura da baƙin ciki a idanun 'ya'yansa mata, inda suke tafiya a hankali ba tare da sha'awa ba. Haka ita ma Amina ta fara damuwa. Ta ga 'ya'yanta mata suna girma, tarbiyyarsu ta fara taɓarɓarewa yayin da suke ƙara nisanta da duniya. Ba za ta iya yin watsi da rayuwarsu ba. Wata rana da yamma, Hassana ta yi ƙarfin hali ta yi magana da iyayenta. "Mama, Baba, mu je waje. Muna son rana da iska, mai gudu kamar sauran yaran." Idanun Amina sun ciko da ƙwalla, ta kalli Aminu idanunsa a lumshe. Sun ajiye 'ya'yansu mata a cikin wani keji na zinari, amma suna ganin suna kare su.
Amma a gaskiya sun kama su. Aminu da laifi ya lulluɓe shi, a ƙarshe ya tabbatar da gaskiyar lamarin. Ya hana 'ya'yansa mata rayuwar da za ta kamace su a cikin kuskuren yunƙurinsa na kare su. Da dare, Aminu da Amina suka yanke shawarar za su sanja. Za su ƙyale Hassana da Usaina su fuskanci rayuwa fiye da bangon gidansu don samun farin ciki da lafiya. Amma sa'an da kwanaki suka wuce, amma suka gane cewa ɓarnar da suka yi ba zai yi sauƙi ba. Jikinsu ya yi nauyi, kuma ruhinsu ya yi rauni. Ayyuka masu sauƙi kamar tafiya a cikin lambu sun ba su ba tare da numfashi ba, kuma duniyar waje kamar ta wuce gona da iri. Aminu ya nemi shawara ga dattawan ƙauye, yana neman hanyar da zai taimaka wa 'ya'yansa mata. Ya gamu da Alhaji Musa, wani dattijo wanda ya shahara da hikima. "Dole ne ku bar su su yi girma da sauri," in ji Alhaji Musa. "Ku ba su lokaci bare su samu ƙarfinsu." Bisa jagorancin dattijo, Aminu da Amina a hankali suka gabatar da Hassana da Usaina a duniya. Sun ƙarfafa su su yi tafiya a kowace rana, su yi wasa da sauran yaran da kuma bincika ƙauyen. Da farko 'yan matan sun ta fama, sun kasance masu kunya da rashin tabbas. Hassana da Usaina sun fara jin daɗin abubuwa masu sauƙi yayin da suke yin tambayoyi game da duniya. Kowace rana sun ƙara ƙarfi kuma ruhinsu ya tashi. Hanyar wanka da rauninsu ba ta da sauƙi. Aminu da Amina sun fuskanci ƙalubale na karɓar kurakuransu. Sun ciyar da 'ya'yansu mata har ta kai da yanke ƙauna, ba don mugunta ba, sai don kyakkyawar soyayya. Yanzu an tilasta musu da su fuskanci laifinsu. Sun fuskanci tagwayen tare da sumbatar tawaru'u, koyon jagoransu ba tare da sarrafa su ba. Rayuwa ta al'ada sun ɗauki taban yarinta, amma sun ɗauki taban juriya da iyayensu ba su taɓa sani ba. Aminu da Amina sun fuskantar da kurakuransu, suka ƙarasa rayuwarsu suna renon 'ya'yansu mata da sabuwar fahimta. Sun fahimci cewa ƙauna ta gaskiya ba wai don su kare 'ya'yansu daga kowace iriyar wahala ba, amma don ba su ƙarfi su fuskanci duniya da kansu. Ƙauyen Kwatano ya tuno da labarinsu kuma ya zamo darasi ga iyaye masu kare 'ya'yansu ga muguwar rayuwa. Labarin Aminu ya zama abin tunasarwa. Idan tsoro ya jagorance ta, za ta iya zama abin cutarwa, amma idan aka jagorance ta ta hanyar fahimta, tana iya warkar da cututtuka har ma da raunuka masu illatarwa. Duka-duka a nan na kawo muku ƙarshen wannan tatsuniya tamu. Idan kun ji daɗin wannan tatsuniya ta, to ku ci gaba da danna mun subscribe gami da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a cikin tashar taku Tatsuniyar Hausa AI. Ko kuma ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo na da saurare tare da.